Ali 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 Ali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A zaman da ya gabata muna magana ne akan isnadin da ya zo a cikin Sunan Tirmizi, wanda ta hanyar wannan isnadin aka ruwaito mana muƙamin Ali alaihi salam na cewa inna aliyan minni wa ana minhu wa huwa waliyyu kulli mu'minin ba'di. Mun yi ishara da nuni da cewa Sheikh Shu'aib al-Arna'ut a farkon al'amari a rubuce-rubucen shi ya inganta wannan hadisi din, amma daga baya da ya zo ta'aliki a kan wannan hadisin da ya zo a cikin Musnad ɗin Imamu Ahmad, ya raunata hadisi ɗin, wanda a zaman da ya gabata mun karanta ibararsa. Ba laifi a nan mu ƙara karanta ibara ɗin. Ku haska muna wannan ibara ɗin bayan ya zo hadisi ɗin, gashi nan yake cewa: da'u aliyan, da'u aliyan, da'u aliyan, inna aliyan minni wa ana minhu wa huwa waliyyu kulli mu'minin ba'di. Namba ɗaya yake cewa isnaduhu da'ifun, Ja'far ibn Sulaiman wa huwa ad-Dubai fihi kalamun wa kana yatashayya'u. وعد هذا الحديث ابن عدي في الكامل مما استنكر من أحاديثه، وكذا ابن تيمية كما سيأتي. Sheikh Shu'aib al-Arna'ut a nan yake cewa isnadin wannan hadisin da'ifi ne. Me yasa? Saboda Ja'far ibn Sulaiman ad-Dubai akwai magana akan shi. Me maganar? Da kanshi ya faɗi maganar. Wa kana yatashayya'u. Dan shi'a ne. Wani irin shi'anci yake yi? Tunda sun zo sun kasa shi'ancin nan kala-kala. Sun ce akwai shi'ancin da iya son Imam Ali alaihi salam ne. Akwai shi'ancin da son Ali alaihi salam ne da fifita shi kan sauran sahabbai. Akwai barafide wanda yake shi kuma yana fifita Imam Ali alaihi salam akan Abubakar da Umar. Akwai gullat waɗanda su ba kawai fifitawa suke ba, suna zagin Abubakar da Umar. Wannan takasimi, wannan rarrabawa da suka zo suka yi mashi'anci. In ka bibiyi zantukansu za ka tarar da wannan Ja'far ibn Sulaiman ɗin baya daga cikin Rafidawa, baya daga cikin kuma gullat, illa kawai mutum ne da yake son Ali alaihi salam, yake kuma fifita Ali alaihi salam akan sauran sahabbai. Wannan shine laifin shi. Mun yi ishara da nuni me yasa wannan ya zama laifi a gurinsu, saboda wata ƙa'ida wacce akwai tsabar son rai a ciki, akwai tsagoron son rai a ciki, wacce son rai ce zallanta, shine duk lokacin da muka samu wani yana son Ali alaihi salam ya ruwaici falalar da take nuna muƙami da yake aƙidanta da shi akan Ali alaihi salam, mu aje mishi hadisin shi, saboda ya ruwaici wani abu da yake ƙarfafa abin da ya imani a kai. Wanda mun yi ishara da nuni, idan wannan ita ce ka'ida, ya kamata duk wata falala ta kowane sahabi da malaman sunna suka ruwaita wacce take ƙarfafa sunnanci, akwai buƙatar wannan falalar a yi mata hukunci da a ajiye ta. Mun yi ishara da nuni da cewa mu irin wannan wasar gilas ɗin ba ma ƙiyayya da ita, la mushkila, ku zo a ɗabbaka ƙa'ida, amma da sharaɗi ta hau kowa.
Ta hau kowa. Wannan ba sai kun kawo mana dalilin ka'idar ku ba, mun san bata da wani dalili. Ba sai kun kawo mana dalilin ka'idar ku ba. La, kawai ku zo mu ɗabbaka wannan ka'ida ɗin tsakani da Allah akan kowa da kowa, ba ya zama an yi mata shan koko ba. In tana maganar falalar Ali alaihi salam, wannan ina maganar a sahabbai, sai a ɗabbaka wannan ka'ida. Amma ana maganar wani sahabi da ba Ali, ana maganar sauran kalifofi, sai a da kai daga wannan ka'ida ɗin. Wanda kaga idan ka'ida ce, kar wala Allah wani ya ce min ai a sauran gurare ana yi, in ci la mushkila, zo ka gaya min guri ɗaya rak tilo da malaman sunna suka raunata hadisi mai ɗauke da falalar Abubakar da Umar da Usman saboda wanda ya ruwaice ta ɗan sunna ne. Alhali ba wata falala da za a ruwaita a littattafan sunna ingantacciya da ba ingantacciya ba kan Abubakar da Umar da Usman ba ce wani abu ne da ya dace da aƙidar mai ruwaita. Ƙa'ida shine yanzu yana ruwaita abin da yake ƙarfafa aƙidar shi, saboda haka a yi wurgi da shi. Za ka iya cewa la, wannan ba bida'a ba ne, sai in ce ma haka shi ma san Ali alaihi salam da fifita shi ba bida'a ba ne, bal matuƙar son Ali alaihi salam da fifita shi ya zama bida'a, ba maganar wata falala daga cikin falalolin sahabbai da za su yi saura. Saboda shi kanshi uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, matuƙar za a ɗora hannu ne akan hadisi, kama daga yawansu, kama daga ingancinsu, kama daga saƙon da suke ɗauke da shi, za a tarar ba wani mai muƙami in ka cire uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam irin Imam Ali alaihi salam da ahlul baitinsa. Su ba wani maganar biɗa. Wala Allah wani ya ce Judi, wannan maganar da kake sai iya yiwuwa Sheikh Shu'aib al-Arnaud ba saboda wannan ya inganta shi ba. Shi la mushkila. Akwai buƙatar Sheikh Shu'aib al-Arnaud me ya kawo muna cewa fihi kalamu, akwai magana akai, a je a bibiye magana me suke faɗa akan shi. Sannan ya ƙara mana da cewa shi kanshi ya faɗi laifin shi ɗan shi'a ne. Wannan hadisin da ya ɗauka a zakirin al'amari waliyi yana nufin masoyi. Daga baya tadabburi a cikin hadisin yana yi mishi ishara da nuni da kalla wannan matsala ɗin fata wuce magana soyayya fa. Wa illa da soyayya ce, mujarradin soyayya zalla, ko da a baki ne. Akwai wani basalafi da yake cewa baya son Ali alaihi salam. Ya aka yi wannan ya zama ya ruwaice abin da yake ya saba ma aƙidar shi? Kai ma ya dace da aƙidar ka. Wannan yake nuna kalla Ja'far ibn Sulaiman yana fifita Ali alaihi salam. Sannan Shu'aib al-Arnaud ya fahimci waliyi a nan fa wallahi ba masoyi yake nufi ba fa. Wa illa da masoyi yake nufi, me matsala? Mu ma muna son Ali. Za mu zo bahasi akai. Idan muka zo muka kalli zantukan malaman nan, mun yi ishara a zaman da ya gabata, wannan mutumin yana daga cikin mazajen da Bukhari da Muslimu suke ruwaita hadisi daga gare shi, wanda ba wai kawai suna ruwaita ba, shi kanshi wanda ya assasa salafancin da Sheikh Shu'aib al-Arnaud a cikin malaman da yake kawowa, duk malaman da ya kawo a iya ibarar da muka karanta malami biyu ne ya ce sun yi inkarin hadisin. Da wani dalili? Alhali a wasu gurare an inganta hadisin shi. Daga ciki akwai Ibn Taymiyya. A wasu gurare Ibn Taymiyya ya karɓi hadisin shi waɗanda ba su shafi Ali alaihi salam ba. Amma a lokacin da aka zo Ali alaihi salam, a lokacin ake magana wannan dan shi'a ne. Ko haska mana. Yake cewa warawa Muslimu fi sahihihi min hadithi Ja'far ibn Sulaiman an Thabit an Anas qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yasma'u buka as-sabiyyi ma'a ummihi wa huwa fi salati fayaqra'u bis-surati al-khafifa aw bis-surati al-qasira. Wannan marubucin littafin yake cewa rawa Muslimu, Muslimu ya ruwaita fi sahihihi, a sahihin shi, daga hadisin Ja'far ibn Sulaiman. Kaga Muslimu yana ruwaita da hadisin Ja'far, an Thabit, daga Thabit, daga Anas, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance in yana cikin sallah, in ya ji kukan yaron da yake tare da mahaifiyar shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yakan karanta sura ce da ba za ta ɗauki lokaci ba, saboda ya zama cewa ya tausaya ma Wannan yaro ɗin, saboda mahaifiyar ta kula da yaronta yadda ya kyautu da dacewa. Masu kallon mu, a haska muna wannan a hadisin ya yi namba ta 8 da namba ta 7. In muka zo ta aliƙin mai wannan littafin a namba ta 7, yake cewa: huwa Ja'far ibn Sulaiman ad-Dubai al-Basri Abu Sulaiman min at-tabaqati ath-thaniya thiqatun akhraja lahu al-Bukhari wa Muslim. Wa qala Ibn Hajar fi at-Taqrib saduqun zahidun lakinnahu kana yatashayyu. Wannan basalafi ɗin da ya ta'aliki akan littafin Shekul Islam yake cewa wannan ruwayar da Ibn Taimiyya ya ruwaita ta Ja'far ibn Sulaiman, wacce ya kafa hujja da ita, Ja'far ibn Sulaiman ɗin nan shine Ad-Dubai Al-Basri Abu Sulaiman, yana daga tabaka athamina, tabaka ta takwas, thiqatun, ya ce thiqa ne. Akhraja lahu al-Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim suna ruwaita hadisi daga gare shi. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Takaribi ya ce saduqun, mai gaskiya ne, wato ba wai kawai yana da gaskiya ba, la, gaskiya ta zama ɗabi'ar shi, ba yadda za a iya faɗi ƙarya. Zahidun, mai gudun duniya ne. Lakinnahu kana ya tashayyau, laifin shi ɗaya shine yana son Ali alaihi salam, yana fifita Ali alaihi salam. Mai san Khalifa Abubakar yana fifita Khalifa Abubakar, shi bai da laifi. Mai san Umar yake fifita Umar, bai da laifi. Mai san Usman yana fifita Usman, bai da laifi. Me yasa iya mai san Ali alaihi salam ne mai fifita shi ya zama yana da laifi? Me yasa? Wannan a ina ya zo? Wannan kaga yana kawo maganar hukuncin sallah ne da halin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake magana. Wannan kaga Ibn Taymiyya, malaman sunna ɗin nan sun karɓe hadisin shi. Me yasa? Saboda ba falala Ali alaihi salam bace. A haska mana Iqtida'us Sirat al-Mustaqim li mukhalafati ashabil jahim, marubucin littafin Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Abdullah ne ibn Abul Qasim ibn Muhammad ibn Taymiyyah Harrani, Bahambale ne, Basire ne. Wafatinsa shekara ta 728, ta haƙiƙin Nasir Abdulkarim Al'aqal shi ya yi wannan ƙarin bayanin da muka karanta da jan rubutu. Bugun Daru Alamil Kutub, Beirut ne, Lebanon, bugu na takwas, afuwan, bugu na bakwai, shekara ta 1419, wanda da ya daidai da 1999. Littafin yana da juzi'i biyu, juzi'i na farko shafi na 306. Wannan yana nuna ma cewa wannan mutumin mai gaskiya ne, siƙa ne, amintacce ne, ana karɓar hadisin shi. Mai laifin shi? Ya ruwaici falala Ali alaihi salam, alhali yana daga cikin masoya Ali da masu fifita Ali. Idan wannan shine laifin aji hadisin wannan bawan Allah, akwai buƙatar duk wani hadisi da wani wanda ya imani da falalar Abubakar ya ruwaita da Umar da Usman, shi ma ajiye shi. Me yasa ta Ali ake ajewa, amma wanda ya ruwaici ta Abubakar da Umar da Usman ba ajewa? Me yasa? In an yi magana, wallahi tallahi ba ma bambantawa tsakanin sahabbai. Wallahi tallahi muna son kalifofi mu duk a gurin mu guri ɗaya ne. Kalla malam, a baki kuna faɗar haka, amma a aiki da gaske haka ne? Me yasa wannan ka'idar a iya falala ala alaihi salam take aiki? Me yasa? Walalla wani ya ce la mushkila, Judi, kawo muna zantukan magabatan nan kan wannan Ja'far ibn Sulaiman din, mu ga me suke cewa. Sai mu ce la mushkila. Ku haska mana wannan abin da Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa. Tarjama mai 145 ya ce Ja'far ibn Sulaiman ad-Dubai Abu Sulaiman al-Basri. Ya ce zai yi magana ne akan Ja'far ɗan Sulaiman, wanda aka fi sani da ad-Dubai, mahaifin Sulaiman, Sulaiman ne al-Basri, mutumin Basra ne. Wannan Ibn Hajar al-Asqalani ya fara yi muna ta'arifin shi. Yanzu zai kawo muna zantukan Masana ilimin rijal akan shi. Ku haska mana. Yace qala Abu Talib an Ahmad la ba'sa bihi. Qila lahu inna Sulaiman ibn Harb yaqulu la yuktabu hadithuhu. Faqala innama kana yatashayyu wa kana yuhaddithu bi ahadith fi fadl Ali wa ahlul Basra yaghluna fi Ali. Wannan ya ce qala Abu Talib an Ahmad. Abu Talib yake cewa daga Ahmad. Ahmad ya ce la ba'sa bihi. Wannan Ja'far ibn Sulaiman la ba'sa bihi. Za a iya karɓar hadisin shi. Kila sai aka ce mishi Sulaiman ibn Harb yana cewa la yuktabu hadithuhu. Ba a rubuta irin hadisin wannan Ja'far ibn Sulaiman. Faqala, sai yake cewa inna ma kana yatashayya'u. Abin sani kawai shi dan shi'a ne, bai da wani laifi. Yana da laifi, makaryaci ne? Lala. Me laifin shi? Shine yana son Ali alaihi salam, yana fifita Ali alaihi salam. Wa kana yuhaddithu bi ahadith fi fadli Ali, kuma yana nakalto hadisan falala Ali. La mushkila. Sauran yan sunna suna nakalto hadisan falalan Abubakar da Umar da Usman, me yasa aka karɓa? Wa ahlul basrati yaghluna fi Ali, ahlul basara su kuma suna wuce gona da iri akan Ali alaihi salam. Me suka faɗa? Me suka faɗa ne wanda yan sunna ba sa faɗin irin shi akan Abubakar da Umar da Usman? La aƙalla mu ce akan Abubakar. Idan sunna suna da dalili ne, su ma suna da dalili. A zo a auna dalilan, a ɗora su a mizani, a ga wanne ne dalilan shi suka fi daidai. Idan la nawa kawai, la mushkila, naka kawai riƙe naka, amma shi ka bar shi da nashi. Me laifin shi? Ahmadu yake cewa ba la hadisin shi bai da matsala, kuma ana rubuta hadisin. Laifin shi shine ya kasance dan shi'a ne. Wani irin shi'anci? Yana zagin sahabbai, yana zagin Abubakar da Umar. Lala, ya ce Ali alaihi salam ya fi kowa, kuma yana son Ali. Kuma a kowannan banda Abubakar da Umar, kamar yadda wasu malamai suka yi ishara da gani. A ƙara ma a ce ya haɗa da Abubakar da Umar, la mushkila. Ba shi kaɗai ba ne a sunna mai wannan ra'ayin, akwai in sunnar da suke da wannan ra'ayin. Wannan ne kawai mai da shi hadisin shi inda ya ruwaice falala Ali alaihi salam ba za a karɓa ba. Wanda ya kamata a bincika ne, shi kaɗai ya ruwaice ta ko akwai wasu hanyoyi da wannan ruwayar ta zo? Sannan ko da shi kaɗai ya ruwaice ta, a matsayin shi na mai gaskiya, a zo a karɓi wannan hadisi ne. In kuma an ce ba za a karɓa ba, mun yi ishara da nuni da mu ba mu da mushkila, amma a ɗabbaka ƙa'ida akan kowa, a ɗabbaka ƙa'ida akan kowa. Ku haska muna magana ta gaba. Wa qala ibn Abi Khaythama wa ghayruhu an Ibn Ma'in thiqatun, wa qala Abbas anhu thiqatun, kana Yahya ibn Sa'id la yaktubu hadithahu. Wa qala fi mawdi'in akhar kana Yahya ibn Sa'id la yarwi anhu wa kana yastad'ifuhu. Wa qala ibn Madini akthara an Thabit wa kataba marasil wa fihi ahadith manakir an Thabit عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقال أحمد بن سنان رأيت عبد الرحمن بن مهدي لا ينبسط لحديث جعفر بن سليمان. Wannan malaman rijal din da muka yi ishara da nuni ya zuwa ga zancensu, ya ce Ibn Abi Khaythama yake cewa wa gairuhu da wani shi, an Ibn Ma'in, daga Ibn Ma'in, thiqatun, ya ce Ja'far ibn Sulaiman thiqa ne. Wa qala Abbas anhu, Abbas shi ma ya ruwaita daga gare shi, thiqatun, daga Ibn Ma'in, ya ce Ja'far ibn Sulaiman thiqa ne. Ya ce kana Yahya, Yahya ya kasance ibn Sa'id dan Sa'id baya rubuta hadisin Ja'far. Wa qala fi mawdi'in akhar, a wani muhalli yake cewa Yahya ya kasance baya ruwaitar hadisi daga Ja'far ibn Sulaiman, wa kana yastad'ifuhu, yana raunata shi. Da wani dalili? Me laifin shi? Makaryaci ne? Baya da har da mai kyau? Wannan yana akwai buƙatar ai muna bayani. Wa qala ibn Madini, Ibn Madini yake cewa akthara an Sabit, ya cika ruwaita hadisi daga Sabit. Wa kataba marasil, ya rubuta hadisan da ba su da isnadi. Wannan la mushkila.
Ba shi kaɗai yake rubutawa ba, ba shi kaɗai ya ruwaici hadisan da ba su da mursalai ne, ba su da isnadi ba. La mushkila in ya hada cewa hadisi, in ya ruwaici hadisi mursali, ba shi kaɗai yake ruwaita hadisin da yake ba isnadi ba. Ya ruwaici hadisi mursali, ko ce mishi kayan shi, la mushkila. Wa fiha ahadithu manakir. Daga cikin waɗannan hadisan mursalai akwai hadisan da suke manakiru, ababen ƙi ne, an Sabit daga Sabit. La mushkila, zo ku gaya mana manakiru ɗin nan. Yana sauke mukamin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne? Me a cikin su wanda ya zama manakir? Me a ciki? Da ya zama ana min ishara da nuni da cewa za mu je hutun rabin lokaci. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, masu kallon mu a biye mu, bayan dawa daga hutun rabin lokaci za mu ci gaba daga gurin da muka tsaya.
النصير أبو الحسنين وزوج البتول ووارث طه وأعلى وزير علي أميري بأمر الإله العظيم الذي لا إله سواه، لقد هام قلبي بعطر شذا فأحيا فؤادي ذاك العبير. علي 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 علي، ظهور خفي خفاء جليل، وللمؤمنين بحق ولي، وللحق قطب رحاه يدير. علي.
Yan uwa masu kallon mu, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna nakalta zantukan malaman rijal ne akan Ja'far ibn Sulaiman, wanda akan asasin shi ne ya zama Sheikh Shu'aib al-Arnaud, bayan ya inganta hadisin Ali ne waliyin kowane mu'mini a bayana a littattafan da ya rubuta guda biyu, wanda ya ta'aliki afuwan guda biyu. Amma da ya zo a ta'alikin shi a Musnad Ahmad ibn Hanbal sai ya raunata hadisin saboda zuwan wannan Ja'far din. Ibn Madini yake cewa wannan Ja'far din ya cika ruwaita hadisi daga Thabit, wa kataba marasila, kuma ya rubuta hadisan da suke isnadin su mursalai ne. Anna la mushkila. Wa fiha ahadithu manakir. Sannan daga cikin waɗannan marasili ɗin akwai abu hadisan da suke manakiru ne, ababen ki ne, an Sabit, daga Sabit, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda la aƙalla in ya zama cewa manakiru na farko da gaske muna da buƙatar musan meye manakiru, musamman wannan kasantuwar yana da ra'ayin da ya saba mana kuku masu jarhin shi. Duk abin da kuka faɗa a kan shi na suka, muna da buƙatar dalili. Da wani mutum ne da yake da irin ra'ayinku sai kuka ba da shaida a kan shi mummuna, wannan kaga musallam. Ko kuma ya saba ma ra'ayinku kuka ba da shaida kyakkyawa a kan shi, wannan abin karɓa ne. Amma yanzu ya saba ma ra'ayinku sai kuka ba da mummunar shaida a kan shi, ka'ida ta masu hankali shine muna da buƙatar ku kawo mana waɗannan munanan abubuwa ne ya faɗa. Ya sauke muƙamin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne? Ya faɗi wani abu da bai dace da sha'anin Allah subhanahu wa ta'ala ba? Me ya faɗa? Ku zo ku gaya mana manakirun nan da ya ruwaita mu gansu. Me ya faɗa ne? Ahmadu ibn Sinan yake cewa na ga Abdurrahman ibn Mahdi baya la'akari da hadisin Ja'far da Sulaiman. Ku haska muna. Ya ce wa qala al-Bukhari yuqalu kana ummiyan wa qala Ibn Sa'ad kana thiqatan wa bihi da'afun wa kana yatashayya'u. Bukhari yuqalu, ya ce malam kili yana cewa wannan Ja'far ibn Sulaiman din ya kasance ummi ne, bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Me suka ce yuqalu? Saboda Bukhari yana ruwaita hadisi a gurin shi, Muslimu yana ruwaita. Wa qala Ibn Sa'ad, Ibn Sa'ad ya ce kana thiqatan, siqa ne, inda kuna maganar gaskiya wannan siqa ne. Wa bihi da'afun, amma yana da rauni. Me raunin shi? Kwakwalwar shi ba ta riƙewa, baya harda da kyau. Me matsalar shi? Wa kana yatashayyau. Wannan alhaqu wal insafu wawun tafsiriya ce, tana gaya ma me da afin shi. Wa kana yatashayyau shine kawai dan shi'a ne.
Wani irin shi'anci? Zagin, yana zagin Abubakar da Umar? La la la. Yana zagin sahabbai? La la la. Mai laifin shi? Yana son Ali, ya bibita Ali alaihi salam. Wannan sunan shi zambun la yughfaru anhu. Ko haska muna malami na gaba. Yake cewa fa amman akhadta hadha al-madhhaba? فقال قدم علينا جعفر بن سليمان فرأيته فاضلا حسن الهدى فأخذت هذا عنه. وقال ابن دريس سألت محمد بن أبي بكر المقدمي عن حديث لجعفر بن سليمان فقلت روى عنه عبد الرزاق. قال فقد عبد الرزاق ما أفسد جعفر غيره يعني في التشيع. Yake cewa fa'amman akhadha hadha al-madhhab, gurin wa ka karɓi wannan mazhaba din? Wannan a bisa ɗabi'a ka san dai mazhabar san Ali ce da bibita Ali. Yace qadima alaina Ja'far ibn Sulaiman, Ja'far ibn Sulaiman ya zo a gurin mu, sai ka tarar da shi mutumin banza. Yace fara'aituhu fadilan, na gan shi fadili ne, mai falala ne, hasanal huda, yana da menene? Kyakkyawar shari'a. Fa akhastu hadha anhu, sai na karɓi wannan daga gurin shi. Maƙaryaci ka gani? Lala. Me ka gani? Iya zantukan shi suka burge ka? La, aikin shi ne da zantukan shi suka burge ni. Aiki yake da zantuka, magana yake yi da aiki. Maganar shi da aikin su da aikin shi su ne abubuwan da suka dace da shari'a, na karɓa. Ibn Daris yake cewa na tambayi Muhammad ibn Abi Bakar al-Maqdami akan hadisin Ja'far, nake ce mishi Abdurrazak ya ruwaita, yake ce min Abdurrazak ya gafala ne daga abin da Ja'far ya batar da wani shi, ya ani fitta shawi'i. Shi ya aikin Ja'far shine ya ɗauki mutane ya ɗora su kan san Ali da fifita Ali. Wannan yasa akwai buƙatar su Shek Shu'aibul Arna'ut, saboda fifita Ali kafirci ne, a aji hadisin Ja'far ibn Sulaiman. Amma mai san Abubakar da fifita Abubakar, shi san Abubakar da fifita Abubakar ba kafirci ba ne, shi ita shari'a ce. Umar shari'a ce, Usmanu shari'a ce, sahabbai ka ce da ɗaya ne, ba wani fifiko, shari'a ne. Amma ka ce Ali yana da fifikon da ya wuce sauran sahabbai, amma ka cire Abubakar da Umar, wannan sunan shi menene? Shi'anci. Wannan zuwa yanzu duk waɗannan malaman rijal, alhaqqu wal insafu, laifin Ja'far ibn Sulaiman ɗin nan kwada nawa ne? Ƙwaya ɗaya ne raktilo, shine ɗan Shi'a. Ko haska muna wannan ibara. Ya ce wa qala Khidr ibn Muhammad bin Shija al-Jazari qila li Ja'far ibn Sulaiman balagana annaka tashtumu Aba Bakr wa Umara, فقال أما الشتم فلا ولكن بغضا يا لك. وحكي عنه وحكى عنه وهب بن بقية نحو ذلك. وقال ابن عدي عن زكريا الساجي أما الحكاية التي حكيت عنه فإنما عنا به جارين كانا له قد تآذى بهما، يكنى أحدهما أبا بكر ويسمى الآخر عمر، فسئل عنهما فقال أما السب فلا ولكن بغضا يا لك، ولم يعن به الشيخين أو كما قال. Wasu malaman suka ga mu tsaya mu ce fa laifin Ja'far ibn Sulaiman shine san Ali da fifita shi, wannan fa ba zai warware matsala ba fa. Saboda da wani dalili dan ya fifita Imam Ali alaihi salam akan sauran sahabbai za mu aje mishi hadisi, alhali dukkan mu mun shaide shi da mai gaskiya ne? Ba wai kawai yana faɗin gaskiya ba, gaskiya ta zama mishi jiki. Qala al-Khidr, Khidr dan Muhammad yake cewa Jazari ya ce Ja'far ibn Sulaiman, wannan Jazari ya ce ma Ja'far ibn Sulaiman, labari ya tarar da mu cewa kana zagin Abubakar da Umar fa. Faƙala amma shatmu fala, Yace sai Ja'far ibn Sulaiman ya ce in dai zagin su kake magana da shammatar su, lala, ni bana cikin masu zagi. Walakin bughdan ya laka, amma ƙiyayya da su ce la, ba na da matsala na ƙiyayya da su. Ya ce wa haka anhu Wahab, ya ce Wahab ya ruwaici wannan daga gare shi, daga Aljazari. Wahab ibn Baqiya ya ruwaici wannan daga Aljazari din. Wa qala Ibn Adi, Ibn Adi yake cewa la, wannan bawan Allah kuna faso ku yi mishi za'ida ba, saboda kun ga yana ruwaita falala Ali alaihi salam, yana cikin masoya Ali alaihi salam, yana fifita Ali alaihi salam, kuke so ku laƙaba mishi cewa yanzu yana gaba da Abubakar da Umar. Saboda hakan yana gaba da su, sai ku samu fursa da damar aje hadisan shi. Dan Allah dan annabi, yan uwa masu kallon mu, wallahi dan Allah su je su bincika littattafan malamin sunna. Masu gaba da Ali alaihi salam mutum nawa ne suka ruwaici hadisi aka karɓa? Wannan ni ina kaddara, mu kaddara Ja'far ibn Sulaiman yana gaba da Khalifa Abubakar da Umar ne, mutum nawa yake gaba da Ali alaihi salam a sunna aka karɓi hadisin shi aka inganta? Yake cewa wannan, yake cewa Ibn Adi yake cewa daga Zakariya As-Saji, wanda in kun yi la'akari a bayan mun karanta magana Ibn Adi kan Ja'far ibn Sulaiman. Yake amma hikaya, amma fa hikayar da ake ruwaitowa fa, wai ana cewa wai Ja'far ibn Sulaiman an tambaye shi ya ce baya zagin Abubakar da Umar amma yana ƙiyayya da su. Ya ce ya kamata mu gano Abubakar da Umar ɗin nan yana nufin khalifa na farko da na biyu ko yaya? Shikenan da mutum ya ce yana gaba da Abubakar da Umar, kawai sai a ce Abubakar da Umar na farko yake gaba da su? Wani Abubakar da Umar yake gaba da shi? Yake cewa wannan hikaya ɗin fa abin sani yana nufin fa makwabtan shi, yana da wasu makwabta ne masu cutar da shi, ɗaya ana kiran shi da Abubakar, ɗaya ana kiran shi da Umar. Waɗannan makwabtan nashi suna cutar da shi. Sai aka zo aka ce, aka tambaye shi akan su, aka ce kana zagin su? Ya ce amma sabbu fala, ba na zagin su, walakin bughdan ya laka, amma ƙiyayya na yi, wannan ɗabi'a ne, suna cutar da ni, ya dole in ƙiyayya da su. Amma wannan ba wai yana nufin Abubakar da Umar ba. Wannan shi kanshi kuna da buƙatar ku gaya mana dalili ingantacce wannan na hikayar nan da kuke nakaltowa. Da gaske ku je ku bincika wannan Ja'far ibn Sulaiman yana da makwabta Abubakar da Umar masu cutar da shi ko baya da wannan. Saboda haka wannan maganar cewa yana gaba da Abubakar da Umar, Malam Adi yake cewa wannan maganar ba ta da tushe, ba ta da asali. Qala, ku haska mana wannan ibara. Yace qala Abu Ahmad wala Ja'far hadith, wala Ja'far hadithun salihun wa riwayatun kathira wa huwa hasanul hadith ma'rufun bitashayyu wa arju annahu la ba'sa bihi wa qad rawa aidan fi fadl ash-shaykhayn wa ahadithuhu laysat bil munkara wa ma kana fihi munkarun فلعل البلاء فيه من الراوي عنه وهو عندي ممن يجب أن يقبل حديثه. Wannan malamin rijal ɗin yake cewa Abu Ahmad, Ja'far yana da hadisi, salihin hadisi, yana da ruwayoyi masu yawa, wa huwa hasanul hadisi, hadisin shi hasanun ne, ma'arufin bitashayyu'i. Amma fa ku sani dan shi'a ne fa, yana son Ali, yana fifita Ali. Wa arju annahu la ba'asa bi, ya ce ina fatan baya da matsala. Wallahi maula ina son Ali da fifita Ali ya zama lalura, malam, ya zama lalura. Kuma fifita Ali nan bai ce hadda Abubakar da Umar ba fa, akan sauran sahabbai ne. Muƙaddara hadda Abubakar da Umar, wannan la akalla ra'ayin shi ne, kamar yadda kuka fifita Abubakar akan kowa, la mushkila, kuma ra'ayin ku ne, ku bar shi na shi mana. Me yasa duk mumini kawai shine wanda yake da irin ra'ayinku? Manzon Allah ne ya ce ra'ayinku ne daidai ko aya Alqur'ani ce? Dalilai ne, la mushkila, ku zo ku baza dalilan ku, a zo a baje dalilan shi, a ga da dalilan shi da naku wanne yafi ƙarfi ne. Ya ce wa qad rawa aidan fi fadl shaykhain, Ku sani kuma ya ruwaici falalolan Abubakar da Umar. Wannan yake nuna ma baya kiyayya da su, yana kiyayya da su, ya za a iya ruwaici falalar su? Wa ahadithuhu laysat bil munkara. Masu cewa hadisan shi wai suna da wai ɗauke da abubuwan ki, la, hadisan shi ba sa ɗauke da abubuwan ki. Ku zo ku zuba hadisan nan ku gani me yawa abin ki a ciki. Wa ma kana fihi munkarun, ya ce to ai ba dukan su ba ne, zai iya yiwa wasu ai akwai munkari. Yace la mushkila, masu munkari akwai buƙatar ku tabbata shi kuka ji ya faɗa ne ko rawin da ya nakalto daga gare shi ne ya jingina mishi ba daidai ba. Mutum nawa ne bai faɗi magana ba aka jingina mishi ya faɗa. Wa huwa indi, yake cewa a gurina, mimman yajibu, ku lura da ibarar, wajibi ne an yuqbala hadithuhu, a karɓi hadisin shi. Ba wai yana da kyau a karɓi hadisin shi ba ko ya inganta a karɓi hadisin shi ba, la, wajibi ne a karɓi hadisin Ja'far ibn Sulaiman. Wannan duka malaman sunna ne, ba wani malamin shi a ƙwaya ɗaya a cikin masu wannan zancen. Ku haska mana ibara ta gaba. Qultu, Ibn Hajar yake cewa nace, wa qala Abul Ash'ath Ahmad kana Abdul Warith yunsabu ila al-i'tizal wa Ja'far yunsabu ila ar-rafdi. Wa qala al-Bukhari fi ad-du'afa yukhalifu fi ba'd hadithihi. Yake cewa qultu, Abul Ash'as Ahmad yake cewa an kasance ana cewa Abdul Waris yunsabu ila al-i'tizal, ana cewa ba mu'tazili ne. Shi kuma Ja'far ibn Sulaiman ana cewa lala, ba rafide ne, an shi'a ne. Wa qala al-Bukhari, Bukhari a cikin du'afa ya ce yukhalifu fi ba'd hadisi, yana sabawa a cikin wani ba'alin hadisin shi. Wannan Ibn Hibban yake cewa qala Ibn Hibban kana Ja'far min الثقات في الروايات غير أنه ينتحل الميل إلى أهل البيت ولم يكن بداعية إلى مذهبه وليس بين أهل الحديث من أئمتنا خلاف أن الصدوق المتقن إذا كانت فيه بدعة ولم يكن يدعو إليها الاحتجاج بخبره جائز. Ibn Hibban yake cewa kana Ja'far min thiqat. Wannan tun farkon magana da muka fara, ba wanda yake cewa Ja'far ɗin nan makaryaci ne, ba wanda yake cewa ba amintacce ba ne, ba wanda yake cewa yana da matsala a gurin harda. Me matsalar shi ƙwaya raktilo shi ne dan shi'a ne. Ya ce qala Ibn Hibban, ya ce Ibn Hibban ya ce Ja'far siqa ne, a riwaya siqa ne, duk abin da Ja'far ya nakalto ma gaskiya ne, baya nakalto abin da bai ji shi ba. Ba ina cewa duk hadisin shi ya inganta ba, la, duk abin da ya ruwaita ya ji shi ne daga wanda ya ruwaita, daga sama wanda ya ruwaita zuwa ya tuƙe ga manzon Allah akwai halal, wannan ba san shi daban. Ni ba ina cewa duk abin da ya ruwaita ba, la, shi abin da yake cewa a ruwaya yana da gaskiya, yana nakalto abin da ya ji ne daga wanda ya ruwaice shi. Ya ce ghaira annahu yantahilul mail, sai dai ku sani fa wallahi yana karkata zuwa ga Ahlul Bait. Wallahi maulana, da za mu yi magana yaren manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu ce yayi riko da inni tarikum fikum athqalaini kitaballah wa itrati. Ya hau jirgin Annabi Nuhu da manzon Allah ya ce iyalan gidana kamar jirgin Annabi Nuhu ne. Ya riƙe iyalan gidan manzon Allah saboda amana ce a doron ƙasa. Ya riƙe iyalan manzon Allah saboda ka lissafa falala ta kai 313 bila mubalaga. Amma tare da haka mailin shi da zuwa ga Ahlul Baiti da son su ya zama laifi. Ya ce walam yakun bida'iyatin ila mazhabi, kuma bai ce kowa ya zo ya mazhabar shi ba. La, shi yake mazhabar shi, kuma bai ce kowa ya zo ya mazhabar shi ba. Walaysa baina ahli alhadisi min a'immatina khilafun. Sannan ba wani malamin hadisi da yake cewa in aka samu mutum saduq mutqin mai inganta al'amari ba saduqun ne kuma yana kiyaye abin da ya ji, idza kanat fihi biɗa, in akwai abin da suke ganin shi biɗa, son Ahlul Baiti da riƙon su shine biɗa, wanda manzon Allah ya ce inni tarikum fikum athqalaini walam yakun yaɗu ilaiha, kuma bai kiran kowa ya zuwa ga biɗa ɗin. Me ya tabbata?
Menene babu khilafi? Yace al-ihtijaju bi khabarihi ja'izun. A kafa hujja da hadisin irin wannan mutumin ja'iz ne. Muqad Jabir Ja'far dan Shi'a ne, amma bai kira ya zuwa ga shi'ancin nan. Me matsala? Mutum ya zo ko dai makaryaci ne wannan musallan kowa ne ba za a karɓa ba, amma shi mai gaskiya ne, har da shi mai kyau ce. Matsalar shi aƙidar shi, aƙidar shi kuma baya kira ya zuwa gare ta. Ya ce malamai sun yi ba khilafi tsakanin malamai cewa ana kafa hujja da hadisin irin wannan mutumin. A hankali a hankali za a yi ta bayyana muna laifin wannan Ja'far ɗin. Wa qala al-Azdi kana fihi tahamul ala ba'd as-salaf wa kana la yakdhibu fil hadithi. Allah Allah. Wa yu'khadhu anhu az-zuhdu wa amma al-hadithu fa'ammatu hadithihi an Thabit wa ghayrihi fiha nazarun wa munkar. Wa qala Ibn Madini huwa thiqatun 'indana. Wa qala aidan akthar an Thabit wa baqiyatu ahadithihi manakir. Wa qala ad-Duri kana Ja'far idha dhakara Muawiya shatamahu wa idha dhakara Aliyan qa'ada yabki. A hankali Malam Azdi ya ce kun san me matsalar wannan Ja'far ɗin? Ya ce akwai wasu ba'adu salaf, akwai su Mu'awiya kawai da su Amr ibn al-As. In aka yi in Ja'far ya magana a kansu baya ɗaga musu ƙafa. Me yasa? Manzon Allah ya ce ba mai son Ali sai mumini, ba mai kiyaye da Ali sai munafiki. Su kuma waɗannan ba sa son Ali. La aƙalla ku ce fahimtar shi ce, la mushkila fahimtar shi ce, da ita Allah zai mishi hukunci, kuma ku riƙe taku. Wa kana la yakdhibu fil hadisi. Matuƙar hadisi Ja'far zai naƙalto ma, to ba zai taɓa yin ƙarya a cikin shi ba. Tabbas ya ji shi daga bakin wanda ya naƙalto shi. Illa kawai wanda ya naƙalto shi a sama ya ji shi ko bai ji ba, wannan bahasi na daban. Amma shi bai ji ba ya ce ma wane ya faɗa, ba zai yi haka ba. Da ya zama ana min ishara da cewa lokaci ya kare, yan uwa masu kallon mu, mu haɗu a zama na gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala zan kammala wannan bahasin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ali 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 Ali.